Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na 32 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi Excel. Kamar na faɗa, insha Allah zan yi bidiyo guda 50 tun daga farkon Excel har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, bidiyo namu na baya mu yi magana kan yadda za ka mai da rubutu daga ƙananan kalmomi zuwa manyan kalmomi, muka yi amfani da upper formula. Yau bidiyo namu za mu yi bayani akan proper formula. Wannan proper formula ita ce formula take tsakanin lower da upper. Kenan ita abin da take, ba za ta mai da rubutu gaba ɗaya zama small letters ba, kuma za ta mai da rubutu gaba ɗaya zama capital letters ba. A'a, za ta mai da kalmomi na farkon rubutu su koma capital letters. Kamar muka sani ga sunaye, koyaushe kalma ta farko ta suna tana farawa da babban capital letter. Shi kuma kalma ta suna koyaushe tana farawa da capital letter. So don haka proper formula tana mai da kalma ta rubutu ya zama capital letter a koyaushe duk lokacin da aka yi amfani da ita. So kamar muke gani, sunayen waɗanda muke da su yanzu, kowane suna small letters ne. Kalmar farko da kalmar ƙarshe dukkan su small letters ne. Idan muna so mu maida kalmomin farko su zama capital letter, za mu yi amfani da proper formula in order for us to do that. So in order, all we need to is click equals to and write proper. Equals to proper. Just click the text, ka ruhe, ka sa enter. So as you can see, all you need to is to drag. Idan kai dragging, za mu ga sunayen gaba ɗaya, instead of small letters, kowace suka alphabet ta farko ta koma capital letter lahiya lau. So wannan shine amfanin wannan proper formula da muka yi. So mutum ya practicing nasu tun daga lower, upper da kuma proper, ku ga yadda za ku daidaita rubutu, ku gyara shi ya zama lafiya kalau. Da fata Allah ka amfani mu da abin da muka koya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.